Sojojin waɗanda suka kira kansu mambobin kwamitin tsirar da ƙasa, wato Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, CNSP a taƙaice, sun ce sun kifar da gwamnatin Nijar a jiya Laraba 26 ga watan Yuli, sakamakon lura da abin da suka kira taɓarɓarewar sha'anin tsaro da mawuyacin halin rayuwa da na matsin tattalin arzikin da ake ciki a ƙasar.
Par rapport au respect de l'intégrité physique et morale des autorités déchues.
Suna masu ba da tabbacin mutunta dukkan yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa da Nijar ta saka wa hannu, haka kuma za su kare mutunci da lafiyar hukumomin da suka hamɓarar daidai da ƙa'idodin 'yancin ɗan adam.
Toutes les institutions issues de la 7e République sont suspendues.
Sanarwar sojojin na CNSP, wacce Kanal Amadu Abdurrahman ya karanta, ta ƙara da cewa sun rusa dukkan hukumomin da ke da alaƙa da jamhuriya ta bakwai. Sun kuma umarci sakatarorin ofisoshin ministoci su ci gaba da gudanar da lamura, yayin da suka buƙaci abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa da kada su yi shishigi a harkokin cikin gidan Nijar.
Les frontières terrestres et aériennes sont fermées.
Iyakokin ƙasar za su kasance rufe daga jiya Laraba sai yadda hali ya yi, sannan an kafa dokar hana fita daga ƙarfe 10 na dare zuwa 5 na safe, in ji su.
Un couvre-feu est instauré à compter de ce jour, de 22h à 5h du matin.
Da sanyin safiyar jiya Laraba 26 ga watan Yulin 2023 ne wasu dogarawan fadar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Janar Omar Tchiani suka yi garkuwa da shugaba Muhammad Bazoum a gidansa, sannan suka hana ma'aikatan fadar shiga ofisoshinsu. Haka kuma aka tsaurara matakan tsaro a kewayen fadar shugaban ƙasa da na talabishin mallakar gwamnati, lamarin da ya sa zargin yunkurin juyin mulki ya ƙara ƙarfafa a wajen jama'a. Kafin bayyanar sanarwar sojojin na CNSP, jama'a sun yi zanga-zangar goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum a biranen Yamai da Zinder da Tawa, a daidai lokacin da shugabannin jam'iyyun kawancen MRN masu rinjaye suka fitar da sanarwa domin kalubalantar yunkurin kifar da zababben shugaban ƙasa. Wata tawagar jami'an hukumomin Najeriya a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar ECOWAS ta iso birnin Yamai a yammacin jiya, waɗanda suka yi mahaɗa da shugaban jamhuriyar Benin Patrice Talon da ake sa ran zai shigo a wannan Alhamis domin duba hanyoyin sulhu.